Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 41. Shiru Lina ce tana raya wani abu, sai ta murmusa tare da kwanciya gefen Inna. Ai da sauri ta ce, "Tashi, tashi mu shiga ciki, kada ki ƙara kwaso wa kanki wasu jigajigan ifritan, lamarin ya fi ƙarfin mu." Ba musu ta miƙe suka koma ciki, ta kwanta a saman gadon kara. Ta kulle ido tamkar mai barcin gaske, tana ta sauraron Inna na kai da kawo har dare ya tsala. Ta ji ta kwanta a bayanta tana shafar sumar kanta. Sai da ta tabbatar baccin Inna yayi nisa sannan ta miƙe ta sumbaci kumatunta. Ta sumbaci kumatunta cike da damuwa, kana ta fice zuwa wajen rigar inda dokinta yake. Inda dokinta yake ɗaure, ta hau ta kalli bukkokin ta ce, "Zan dawo ba da jimawa ba, don in na bari gari ya waye min lalle zan rasa sake ganin fuskar Yarima Ali na har abada, domin wurin haɗuwata da shi zai fi ƙarfina. Gashi burina na dawo yankin nan bisa rakiyarsa cike da kulawa. Na gode da tarin ƙaunar ku gare ni, Inna da Arɗo Mamadu, sai gani na biyu." Tana rufe baki ta zaburi dokin ya ɗaga sama tamkar tsuntsu. Bai sauke ta a ko'ina ba sai yankin Arɗo Ahmadu, inda ta ga canji ta hanyar gyara sa yadda zai zama bukkokin kawai za a ƙarfafa. Sake shiga farin ciki ce ta sauka ta watsa hasken ya koma tamkar rana. Ta riƙa cewa tana nishaɗi, a ƙarshe ta koma jikin dokin. Ta jingina tana cewa, "Aikin hadiman madubi ne wannan. Na gode muku tare da ubangidanku." Ta hau saman dokin ta soma tafiya a cikin sassarfa. Daga bisani ta zabure shi ya soka falla gudu cike da jin ƙoshin lafiya. Ya nausa da ita cikin dokar daji don ta ƙudurta tafiya akan dokin ba tare da yin amfani da alƙaluman tsafi ba domin gano nisan da ke tsakaninsu da yankin dajin Kabobo. Gudu ta riƙa zubawa a cikin dokar dajin cike da jarumta. Ƙura na bin sawun dokin don in ta wuce ba abin da ake hango ta sai tashin ƙurar da ke rufe ta. Duk da tsakiyar dare ne bai sa ta saurara ba. Gudun kawai take yi ba tare da tunanin abin da zai iya ɓata matsala ba. Haka dabbobin cikin daji suka riƙa ɓoyewa gudun afkawa komar dokin ya taka su su mace, wanda ke gudu tamkar an yi masa allurar ƙarfi. Haka nan ya ci gaba da tseren, Lina na manne samansa. Sai dab da subahi ta isa bakin shiga dajin Kabobo, inda ta yada zango a bakin teku. Tana sauka dokin ya zabura da sassarfa ya kafa baki a cikin ruwan ya sha nak, sannan ya ja da baya ya ɗaga kai sama ya saki haniniya mai ƙarfi. Lina ta taho da sauri ta ɗora hannu a saman kansa tana shafawa. Sai ya girgiza ya fusgar da ruwan bakinsa, ta yi murmushi tare da jansa zuwa ƙasan bishiya mai yalwar gaske. Ƙasan ta kuwa ciyawa ne. Ta sake shi ya soma kiwo, ta dawo bakin tekun. Ta zura ƙafafunta cikin ruwan kana ta sunkuya ta soma watsa ma fuskarta tana sauke ajiyar zuciya saboda sanyin su. Ta jima a haka sannan ta hau saman ruwan ta tsaya tamkar ta hau saman dutse. Ta ɗaga kai sama ta tsira wa girgije ido wanda alfijir ya soma hudowa. Rayuwarsu da Lima ce yake dawo mata tiryan tiryan. Ta shafi fuskarta tana mai cewa, "'Yar uwata Lima, kin yi sanadin rabuwarmu na har abada. Ina kewarki, duk da ba kya sona ni ina son ki sosai. Laifin da kika yi min kanki kika yi mawa. Ina da baki aikata laifin ba da yanzu mun kasance tare da dangin ma mu soma rayuwa mai daɗi. Duk da ina shakkar hakan dubi da yadda nake shan wuya wurin raguwar tsafin da nake tare da shi." Ta kai ƙarshen maganar hawaye na biyo fuskarta, sai da ta daka tsalle ta nutse cikin ruwan, babu jimawa ta bayyana saman dutsen da ke tsakiyar tekun. Ta zauna ta tsirawa inda Tsidau ke zama ido cike da kewarsa. Ta sunkuya za ta shiga cikin kogon dutsen sai kuma ta fasa. Ta miƙe ta tsirawa tsaunin da ke gefen tekun tana hasko Saddabu da ya biyo ta a can baya. Sai ta murmusa tare da buɗe hannunta tamkar tsuntsuwa. Ta bar tekun ta sauka kusa da dokin. Ya miƙa wuya sama yana haniniya tamkar mai son yi mata magana. Sumar bayansa ta shafa tana cewa, "Biyo ni da gudunka na ƙarshe na gani ko za ka ƙure saurina." Akam tana rufe baki ya ruga ya ɗiba da uban gudu. Ta sanya dariya tana tafa hannaye sai ta rufa masa baya cikin saurin tafiya ƙasan ƙasa na bin diga-diginta. Sai gashi ta wuce doki da ke gudu da mugun ƙarfi. Sai da ta isa bakin gidan Sadauki da ɗan jimawa sannan ya iso a guje. Ya koma gefe ya tsaya yana hura hanci saboda gajiya. "Tsafi gaskiya mai shi," in ji Inna Husai. Ta furta cike da nishaɗi tana mai kallon dokin. Ta ƙarasa ƙofar shiga gidan ta zura yatsarta ta murza sai ƙofar ya buɗe, abin da bata taɓa yi ba tun zamanta a gidan, sai dai ta shiga ta jikin garu ta fito ta nan. Ta kulle ƙofar tana jiyo haniniyar dokin. Ta murza yatsunta suka ba da sauti ta ce, "A kula min da kayan Mai Mungaye, a kai shi inda zai yi kiwo mai kyau tare da samun tsaro. Duk da na aminta da dajin nan cike da kulawa, amma a ƙara badawa saboda Mai Mungaye na iya isowa a kowane lokaci. Kada a bari wani abu ya razana min shi.
Don haka a kwashe yaran aljanun nan masu neman magana kamar 'ya'yan ɓera. Tana gama maganar ta faɗa saman kujera, ta limshe ido zuwa can ta buɗe. Cike da damuwa ta ɗaga hannu ta nuna bango, haske ya bayyana. Sai ga Inna zaune ta zabga tagumi. Ardo zaune gabanta shi ma cike da damuwa. Ta yi saurin ɓatar da hasken, ta riƙe kanta da hannu biyu. Ji take tamkar ta fasa ihu. Wani ya taho da gudu ya rarrashe ta. Auren da kika ambata zaki min shi ya janyo na gudu, Inna. Gashi tafiya zuwa yankin ku da nisa. Ta furta tana miƙewa zuwa ɗakin barci inda ta samu an gyara shi tsaf, sai lokacin ta lura hatta da falon an canja masa tsari, ya koma fes. Mungaye. Rayuwa na tafiya masa cike da jin daɗi domin sabon sarki na talakawa ne tamkar yadda mahaifinsa yake. Ga har ya fi sa iya shari'a, saboda a baya Abba Ciroma ne ke yanke hukuncin da ya dace ga masu laifin da aka kawo su masarauta, amma yanzu sarki da kansa ke yin hukunci bisa taimakon wazirinsa. Haka daga sadda ya amsa mulki zuwa ɗan lokacin nan ya kawo daidaito a tsakanin matasa na shaye-shaye da zaman banza. Sosai matasa suke sake yaba wa mulkin Mungaye, shi ma mai martaba lamarin ya faranta masa rai. Zamansa da Dr. Nira lafiya lau, sai dai shi ne yake ganin yana cutar da ita domin har yanzu raya sunna na bata wuya, duk da tana ɓoye masa, amma tsaf ya gano kuma ya jinjina mata da take bashi lokaci har sai ya samu gamsuwa duk da tana cutuwa. Shi yasa duk buƙatarsa ya rage nuna mata, yana ƙoƙarin bata hutu, wanda hakan ya taimaka wurin sake fahimtar juna gami da nuna wa juna ƙauna. Aikin ta dai dole ya dawo Mungaye Clinic saboda ya tubure har na cikin clinic ɗin ma sai ta bar shi ta riƙa kula da jama'ar a gida. Sai da Mami Fulani ta yi masa tas sannan ya sako ta soma zuwa Mungaye Clinic. Yanzu haka tana sau 4 a sati. Tana sau 4 a sati, ya kasance tun daga ranar Juma'a take soma hutu. Idan kuma aikin gaggawa ya samu, komin dare takan je ta bada taimako. Ƙaunarsu na ƙara bunƙasa inda ba sa jin kunyar nuna wa juna kulawa ko gaban waye, musamman a gefen Nera, inda su Maryam ke yi mata tsiyar tafiye ta fiye son miji, gara ta rage kada wata rana ya bata matsala ya auro wanda zai raba musu zuciyarsa biyu. Takan ba su amsa da cewa ita zuciyar mijinta ba ta da haufi akan wata rana zai raba musu ƙaunar da wata, tunda ya tabbatar mata ba shi ba yin sadaka da kuyangi. Asali ma ba macen da take burge shi sai ita kaɗai. Sukan sanya shewa cike da nishaɗi su ci gaba da ƙara zuga ta kan tana ƙara girma cike da alfahari, tana jin ƙarin madarar ƙaunarsa na zuba a cikin ruhinta. Yau da yammacin ranar Laraba, Sadauki ya taso fada da wuri, domin tun kafin a sallaci azahar ya baro ya isa falon Mami Fulani. Ya same ta a cikin bedroom ɗinta tana hutawa ita kaɗai. Bayan ya kwashi gaisuwa sai ya zauna gefen ƙafar ta yi shiru. Babana, me kake son sanar da ni? Tafiya nake son yi wanda bai wuce kwanaki 3 zuwa 4, kuma ba na son Abba ya matsa min sai na sanar da shi inda za ni. Shi ya sanya na so ma sanar da ke domin ki fitar da ni, don har yanzu Abba bai amince na kammala girma ba. Wallahi yana iya haɗa ni da fada sun yi min rakiya, in ma bai haɗa da jami'an farin kaya sun bibiye ni ba. Babana, tafiyar nan naka babu gaskiya, tunda kake tsoron a tambaye ka inda zaka je, to ni ma dai baka tsira ba. Shi ina kake nufin zuwa ne, kuma me zaka yi? Mami ki babana, sanar da ni gaskiya tamkar yadda kake. Ta katse sa. Kamewa yayi sosai tare da cewa, Mami, idan na dawo na yi miki alƙawarin sanar da ke. Ni dai ki taimaka min har na je na dawo Abba bai sani ba. Dan yanzu na ji ba na son sanar da shi, amma ke ba zan iya ba saboda addu'ar ki da ba zan ce dukkan da daban ce dukkan duk akan komi. Babana, ka so bani tsoro, anya tafiyar nan da kairan kuwa? Kiman addu'a kawai, domin ji nake in ban je na ɗauko dokin nan da kaina ba, ba zan samu kwanciyar hankali ba. Rangwashi ta kai masa ya dafe wurin yana sosawa cikin murmushi. Ita ma murmushin take ta ce, ka fiye shiririta, yanzu dan zaka je ɗauko doki har sai ka tada min da hankali? Na amince ka je, amma sai da amincewar abbanka, saboda na fahimci har yanzu baka gane cewa kai shugaba ne mai ɗauke da nauyin dubban al'umma ba. Miƙewa yana cewa, to ba gashi na saka ki nishaɗi ba? Babana ho, na ga dai sadda zaka girmama da zolaya ta ɗin nan. Ba rana mami na. Anya haka ne kuwa? Ka daina ɗauki ɗanka ko ɗiyarka. Da sauri ya juya ya fice yana cewa, kin kori gambulo yanki. Girgiza kai mami ta tana sake yin alfahari da jarumin ɗanta. Daren ranar Sadauki ya kasa barci domin ya kulle idanunsa, fuskar Lina ce ke cika masa ido tare da jiyo haniniyar dokinsa. Ya tashi zaune ya tsira wa Nira ido wacce ke ta barci cike da natsuwa. Zan yi miki laifi, my doctor, domin idan ban isa na saka aljanan can a idanu ba, Da matsala domin tana son sanya min wasa a lamarin mulkina. Zan je ne na roƙe ta da ta yi haƙuri ta bar zuciyata ta huta. Idan dokin take so na bar mata, amma dai ta bar ni haka nan. Ya ambata cike da damuwa, sai ya koma zai kwanta, sai kuma ya zabura ya faɗa toilet ya ɗauro alwala. Maimakon ya tada sallah, sai kawai ya sanya jeans gajere tare da t-shirt, ya ɗora doguwar riga ta sarakuna ya fice zuwa ɗakin Nira. Ya rubuta mata note, kana ya fice zuwa parking lot. Masarautar tsit, kowa na barci. Dan hawansa ya ba da damar masu kai kawo da dare su riƙa barci, zamowar dare mahuta ne na bil'adama. Ya ɗauki motar Nira cikin slow ya isa gate ɗin. Masu gadi ganin motar Dr. Nira ce sai suka buɗe, saboda a tunaninsu asibiti za ta je ba da taimako. Sadauki ya fice ya harba saman titi, ya ɗauki hanyar da zai sada shi da dajin Kabobo a lokacin ƙarfe 3:15 na dare. Lina na zaune gefen gado tana shafa mai. Ƙugin sautin motar Sadauki na sauka cikin kunnuwarta, ta limshe ido. Tana kai wa ƙirjinta duka cikin cewa, "Baki kyauta min ba zuciyata, da kika sanya na tashi hankalin Maimun Gaye a cikin wannan daren ya tsallake iyalinsa. Amma in biki hakan ba, tabbas gari na wayewa za ki rasa shi, domin mahaifinsa ba zai taɓa amincewa da tafiyarsa ba, sannan zai tsananta bincike har ya gano wannan gidan ya sanya a zo a rushe shi baki ɗaya. Ai tunzura shi ya zo gare ki shine mafita, duk da kin so ki soma riskarsa a karagar mulkinsa." Jinjina kai tai tana mai aminta da duk kalamin da zuciyar ta ambata mata. Sai ta maida hankali kan a inda take, cike da kuzari ta shirya cikin kayansa na sport, riga da guntun wando. Haka nan ta ji son ya ganta cikin shigar wasan da ya fi so a duk wasannin duniya. Turarukan da Nira ke amfani da su ta sanya tana mai murmushi. Ina son a kallo ɗaya Yarima Ali ya bani sumba, ya ji son ganin amaryarsa, ni kuma na maye masa gurbi da nawa. A ƙarshe ya ji damuwa da ni sama da ita, ya tausaya min, ya bayyana min ƙaunar da yake yi min, wanda bai san da shi ba a killace cikin ƙirjinsa. Ina dakon isowarka gare ni cikin kiyayewar ilimin tsafi na da suka rage min. Ta ambata cikin damuwa, amma tana son ɓoye fitarsa a fuskarta. Ina sai zan taho gare ku da mijina, domin ba zan bar ku cikin damuwa da halin da nake ciki ba. Motsa kai ta cike da gamsuwa da kalamanta, ta kalli bango, sai ga Sadauki na shirara gudu. Duk inda aljanun dajin da ya iso suka ji ƙugin motarsa, sai su yi sahu-sahu suna kallon sa tare da bashi hanya, yayin da namun daji suka rikice suna ɓoyewa. Jinjina ga Yarima Sadauki, duk da kana tare da kariyata, amma sadaukantakar da ke ƙirjinta ya isa. Haƙiƙa kai ne mafi dacewa da zamowa mijina, domin ban yi kama da matan mara jarumta ba. Ta ambata cikin sake tunzura zuciyarsa da ƙosawa ya iso dajin. Kallon agogon bango ta tare da girgiza kai ta furta, "Sai da sanyin safiya zaka iso Yarima na, ina nan zaune kamar gari ina dakon isowarka." Ta sake kallo agogon ta jinjina kai tana cewa, "Yawan fita birane ya yi min amfani mai tarin yawa, domin na samo ilimomi da zan ji daɗin gudanar da rayuwa a kowane yanki na samu kaina a ciki. Balle rayuwa a gidan sarauta sai da ado da kwalliya, wanda bana da matsala a gefen hatta da girki ma na kerewa sa'a. Kai, yau ina cike da farin ciki, Yarima Ali zai gani cike da sauyi mai yawa." Sai ta faɗa saman gado, iskar take busowa ta window yana shiga ƙofofin gashin jikinta. Natsuwar ruhi na sake nashe ta. Ta tashi zaune ta tsira wa yadda Sadauki ke gudu yana kai wa sitiyari duka cike da ƙaguwa. Lamarin sai ya bata dariya, ta murmusa tare da nuna motar da yatsa, sai ga ta ɗaga sama tana gudu cikin iska, yayin da shi kuwa ke lumshe ido bacci na son ɗaukar sa. Na canza shawara, zan kawo ka dajin kafin dare ya ƙare, saboda in nuna maka wace ce ni. Ba aljana ba ce, mai fariya da alƙalaman sihiri ce, kuma na yi alƙawarin barin su in har ka nuna baka so na da su kamar yadda Inna Husai suka nuna. Ta ambata tare da ƙara ɗaga motar sama tamkar ƙaramar jirgi. A ɓangaren Sadauki kuwa, sai yana tuƙi ya ji barci na kama sa, sai ya farka da sauri yana sake riƙe sitiyari. A haka dai ya riƙa tafiya yana cika da mamakin faruwar hakan. Bai sake shiga mamaki ba sai da ya siyo majiyo sanyin da ke nuna alamun ya shiga yankin dajin Kabobo. Da sauri ya kalli agogon motar ya ga ƙarfe 5 da mintoci 12. Anya ina lafiya kuwa? Wannan wani irin kalar gudu ne na yi? In ban manta ba, tsakaninmu da dajin Kabobo tafiyar awa 5 ne zuwa 6 ba tare da tsayawa hutu ba, amma gashi na iso a cikin awa 2 saura mintuna 3. Anya bana tare da siddabaran aljanu? Yana rufewa ya ji kamar abu ya janyo shi ƙasa, kamar wanda a da yake tafiya a saman iska yanzu ya dawo ƙasa. Kai, ban kawo kaina sansanin aljanu ba kuma kamar yadda Imam ke ambata ta.
Allah gani gare ka da ka bani kariya na samu da rabu da wannan aljanar lafiya. Ya ambata cikin ransa. A daidai lokacin ya soma hango gidansa, sai ya saki murmushi tare da ƙara wuta, sai kuwa gashi ya iso filin da dokinsa ke kwance, wanda yana ganin zuwan motar ya miƙe tsaye yana sakin haniniya. Ai kam da sassarfa Sadauki ya fito ya isa gare sa, ya soma shafar gadon bayansa yana cewa, ashe dai da gaske mafarki na ke sanar min da inda kake. Na gode Allah da ban yi wahalar banza ba. Na ganka, saura na ga aljanar na ji dalilinta na manne wa zuciyata. Ta masu saurare,